Haka wanda ya kashe Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ba abun da ya fa. Sayyidina Ali da asuba yana fitowa yana cewa as-sala, as-sala nurul waqti, as-sala. Shugaban ƙasa ne da kanshi zai fito yana cewa ku tashi ku yi sallah, lokacin sallah, sallah lokaci lokaci ne. To sai suka yi timing, ɗaya zai je kashe Amr bin As, ɗaya zai je kashe Sayyidina Muawiya, ɗaya zai je kashe Sayyidina Ali. Kuma duka rana ɗaya, date ɗaya ne sun sa. Saboda a da duk shugaba sai ya zo masallaci, saboda haka shine yake sallah, yake jan sallah. Saboda haka sai shi Sayyidina Ali yana zuwa, wannan ya laɓe manja. Sayyidina Ali yana shiga ƙofar farko kawai sai sare shi da takobi gib. Kafin ya ce wani abu ya ƙara kai mishi sara, kafin ya ce wani abu sai Sayyidina Ali ya faɗi. To su uku ne, ɗaya ya gudu, biyu an kama su, ɗaya ya tsere, amma biyu an kama su. An ce ɗayan da aka kama shi, ina son gaya muku taurin rai, da aka kama shi Sayyidina Ali yana jinya kafin ya mutu. Sai Sayyidina Ali ya ce a kawo mishi mutumin da ya sare shi. Da ya zo gaban Sayyidina Ali, Sayyidina Ali ya ce me na maka ka sare ni? Ya ce wai kai kafiri, wai shi ɗagutu ne, wai Sayyidina Ali ɗagutu ne. Kalma na biyu, ya yi nidama bai yi nidama ba. Ya sun security sun sa shi ya yi kneel down, ya kafa gwiwan shi a ƙasa, ya ɗaga hannunsa hands up sama, aka kawo shi gaban Sayyidina Ali. Yanzu kai Sayyidina Ali ka ce da shi wai ɗagutu? Yanzu Sayyidina Umar, ka duba da suka taimaki addinin Allah nan, ka ce da shi ɗagutu? Ko ka ce da shi Sayyidina Usman? Yanzu zaka ce wai Sayyidina Usman baka da dukiya sai ya ɗauka. Akwai lokacin da ya ɗibi dukiya ba raƙumi raƙumi 900 ba, ya ɗauki dawaki 300 ga lodin kaya ya ɗauka ya ce ya bayar a taimaki addinin Allah. Idan an jin yunwa, yadda inda musulmai ake jin yunwan nan, sai ga an cika raƙumi 700 da kaya, sai a zo a ci a raba mutane abincin fi sabilillahi. Yanzu mutumin da yake yin wannan, ko a yanzu society ɗinku yake yin wannan, ai ko ba kare kai, ko Allah ya ce ya bar ku da shi ku kare shi, ai kuma za ku kare shi. To amma kun ga matsalolin da suka yi, waye zai taso kuma ba zai samu matsaloli irin wannan ba? To don haka Allah madaukakin sarki ya muku albarka, Allah ya sa gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya ba ku iko yi ma mazajen ku biyayya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A wa subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa akiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.